Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan dogon bayani da za mu yi na abin da ake ce ma tsari na Grande Irrigation. Tsari na Grande Irrigation, ƙasar Nijar ya kawo shi ba dan komai ba, dan 'yan Nijar mu ciyar da kanmu, ma'ana da abin da za mu ci ya zamanta daga gida ne. Kamfanin na Onaha sun yi ƙoƙari sun kawo wasu manya-manyan injina a cikin jihar Agadez ba dan komai ba saboda tsarin nan ya ci gaba da yanda shugaban ƙasa suka tsara shi, yadda wasu abubuwan da aka shishshibka a zamanance, yanda za a amfanin abun ba tare da yanda ake yi a shekarun baya da suka wuce ba. Na abu mafi yawan abubuwan da ake shibkawa ana cewa komai a yi shi da hannu, to yanzu zamani ya zo, akala an aiki da zamani. Wannan manyan injina da aka kawo za su tallafa, za su taimaka wajen dukkanin abubuwan da aka shishshibka a iya giggirbe su domin samun sakamako mai. Tsarin Grande Irrigation babban mataki ne da zai iya canza fasalin arzikin, zai iya canza fasalin tattalin arziki da samar da abinci, musamman a yankunan da suka gona don samun nasara. Wannan tsari ne mai muhimmanci ga wasu muhimman abubuwan da ake buƙata mayar da hankali a kansu. Inganta hanyoyin ruwa, inganta hanyoyin ruwa. Kowane tsari babban ƙalubalen shi shine ban ruwa, shine yadda za a raba ruwa yadda ya kamata. Da kuma abin da ake ce ma gina madatsar ruwa, dam kenan, don adana ruwan sama ko na kogi don amfani da su a lokacin rani. Tashoshin kamar energy, yin amfani da rana, solar energy, don rage tsadar man fetur wajen jayo da ruwa. Fasaha na zamani, ana buƙatar fasaha na zamani, technology kenan, maimakon a yi amfani da tsohuwar hanya malala ruwa. Zamani yana adana ruwa da kansa. Wannan tsari yana ba da ruwa kai tsaye ga jijiyoyin shukoki wanda aka yi, wanda yake rage ɓarna ruwa da kusan kashi 70 cikin 100, musamman amfani ga manyan gonaki don tabbatar da kowace kusurwa ta samu ruwan yadda ya dace. Zaɓin shukoki don nasarar Grande Irrigation, ya kamata a zaɓi amfani dace da yanayin ƙasa kuma suke da daraja a kasuwa, kamar su shinkafa, alkama da kayan lambu, tumatiri, albasa, waɗanda ake buƙata a kowace rana. Domin ka kalli ƙasar Nijar, wannan ƙasa tamu ta Nijar, to yana da kyau a zaɓi irin wannan abun. Sai kuma horar da manoma. Ba wai gina tsari ba ne kawai manoma su buƙata sani, a'a, yanda ake gina tsarin kawai ya shafi shi wannan abin da ake cema Grande Irrigation, tsari ne wanda ake son a tsara da su kamar su manoma. Ba wani abu ba ne da za a cewa sai an je an kawo su an yi taro irin yanda ake yaudara muku, yanda ake tahiya da yanda ake harkar noma, a kwashi shekaru ana ɓata lokaci ana koya muku. A'a, yadda ake sarrafa injin ban ruwa kawai ya kamata a nuna ma manoma, lokacin da ya kamata a ba da ruwa, yadda za a kare ƙasa daga gishiri wanda ban ruwan ke haifarwa idan ba a yi shi ba da kyau. Abin da ya kamata, tsari da ya kamata a yi musu. Kasuwa amfanin gonaki, tsari babban ruwa babban abu ne wanda yake haifarwa idan ba a koyar da manoma wannan ɓangare ba. Da yawan amfanin gona, dole ne a samar da wannan hanyoyi kamar rumbuna na zamani da gidajen sayan da shi amfanin nan, kayan zuwa birane kafin su irrigation kin. Yana da kyau kamun a ce shi wannan gonakin an tattanade su, yana da kyau a yi tanadin motoci wanda a ce yanzu a misali a ce a Agadez, Niger, ko a Agadez ne ake wanga noma, to yana da kyau a ce aƙalla ba a samu da yawa ba, muna da région takwas, to kowane région a ce akwai motoci manyan wagga ta tahi, kamun ta dawo wagga ita ma ta cika ta tahi. Wai aƙalla ne ba a samu da yawa ba, na ce muku kowane région a samu motoci. To cikin wannan tsari, duk wannan hanyoyi kamun a fara Tabbatar da wannan abu yana da kyau a ce an buƙaci wannan abubuwan tun kamun a tabbatar. Mutane sun ɗauka shi wannan manoma wani lokaci ne za a tsari na abin da ya shafi noman zamani, ba tsari ba ne. Yanzu wannan abu ba na abu ba ne da yake buƙata sai an zo an ɓata lokaci ana ta karantar da kai, ba a harka karatu ba ne. Yanzu kana gida akwai application mai muhimmanci wanda kana cikin gidanka zaka ba gonakinka ruwa, kana can gidanka zaka kashe, kawai application kake ba da ruwan.
Na'ura ne
Kamar yadda muka ce muku, abubuwa na zamani ne. Kawai za a gama shi, installation shi za a yi da wayar kana hannunka kawai daga gida, ga adadin lokacin da zaka ba da ruwa, ga adadin lokacin da zaka kashe, da ka kashe shi da kanshi zai mutu. Da haka abubuwa ne da suke buƙatar kawai nuna maka yadda tsarin yake. Da haka gaskiya ana samun ci gaba game da wannan ƙoƙarin da muka cikin ƙasar Nijar, a cikin jihar Agadez, domin girbe abubuwan da aka shuka. Wannan babban tsari ne. Mafi matsalar da ake samu shine sai kaga an zo an yi ƙoƙari an yi aikin tukuru, to amma abubuwan da za a zawa a sarrafa su babu, sai dai a ce a yi da hannu, ma'ana abubuwa na zamani. Shi kuma abu na zamani, idan kuka ce kun yi shukoki na zamani, to duk abubuwan da za ku iya cewa ku girbe amfanin gona, to dole sai kun tabbatar da na zamani, sai kun mallaki motoci. Yanzu irin kamar su tumatir, su albasa, kuka shishshifka irin wannan, su kai su wajajen da ake buƙata kamar su lalace. Wannan shine babban tsari da ya dace a ce mu ci gaba da zuwa akai, kamar yadda shugaban kasa suka tsara wannan tsari. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kun ga a cikin wannan yan shekarun, gaskiya masha Allah, kuma cikin tsarin hanar da abinci ya fita daga cikin ƙasar Nijar, duk tsari ne na grand irrigation, na hana dabbobi da sauransu. Wani ba zai ji daɗin hakan ba, amma hanya ce masu yawa kana rayuwa yanda ya dace. Kamar yadda ka kalli ƙasar Nijar, Nijar babu talaka ba mai kuɗi, duka rayuwar kusan daidai da daidai ake yinta. Abinda na ci shi zaka ci, abinda ya ci shi zai ci. To wannan ita ce rayuwa, ita ce rayuwar da ake buƙata, ita ce rayuwar da ake son a ci gaba da yin ta domin samun sassabci ta kowane ɓangare. Ya haka aiki da na kawo wannan manya-manyan injina a cikin jihar Agadez, cikin Shiro, wannan abu ne Ubangiji da ya taimake mu. Allah ya kara ma ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kara mana buɗi na alkhairi, Allah ka taimake mu akan dukkanin abubuwa na alkhairi insha Allah.